Juma'a 23 ga watan Yuni na shekara ta 2023. Da fatan an waye gari lafiya. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, ga Maryam da kanun labarai.
Shugaban Amurka Joe Biden da Prime Minister India Narendra Modi sun jaddada ƙarfin ƙawancen ƙasashensu tare da yabawa dimokuraɗiyya a wani taro da suka yi a fadar White House. A gefe guda kuma, Prime Minister India Narendra Modi ya faɗa wa 'yan majalisar dokokin Amurka cewa ƙudurorin mutunta muradan juna da daidaito a dimokuraɗiyya su ne suka ƙarfafa ƙawancen da ke tsakanin Amurka da India. Jami'an Rasha sun faɗa a jiya Alhamis cewa hare-haren da jiragen saman yaƙin Ukraine suka kai cikin dare sun lalata wata gada.
To kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma za a ji irin ƙoƙarin da gwamnatin Kamaru take yi domin tabbatar da gyaran manyan titunan ƙasar da suka lalace. Muna ɗauke da ƙarin bayani a cikin shirin. Sannan hukumomin ilimi a Ghana sun gudanar da jarabawar tabbatar da cancantar malamar makaranta, jarabawar da sakamakonsa wato sama da kaso 80 cikin 100 na malaman da suka zana suka faɗi.
Yawancin ɗaliban yau ba su nazari, kuma baya ce don ba ka koyan abu dole a fasin ka. Kai ma rayukan mutane za doki a sa hannunka nau za ka je ka karantar da 'ya'yan wasu, ya kamata a duba ka.
Yau ma kamar kullum a rana irin ta yau muna tafa da shirin Manuniya wanda Isa Lawal Ikara yake gabatarwa. Sannan kuma domin samun hasken wannan rana mai yawan albarka muna tafi da falalar Juma'a. Amma kafin nan yanzu sai a gyara zama domin Maryam ta karanto mana kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Joe Biden da Prime Minister India Narendra Modi sun jaddada ƙarfin kawancen ƙasashensu tare da yabawa dimokuraɗiyya a wani taro da suka yi jiya Alhamis a fadar White House. Gwamnatin Amurka ta ce tsara ziyarar ita ce ta tsara ziyarar da nufin ƙara samun goyon bayan ƙasar wadda tafi yawan al'umma a duniya a yayin da Rasha ke ƙara kai hare-hare a Ukraine da kuma takun sakar da ake ci gaba da yi tsakanin Amurka da China. Amurka da India suna kulla haɗin gwiwa a kusan kowane ɓangaren rayuwar bil'adama, a cewar Biden a lokacin da yake tare da Modi a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka yi, wani abu da ba a saba ganin shugaban India na yi ba. A gefe guda kuma, Prime Minister India Narendra Modi ya faɗa wa 'yan majalisar dokokin Amurka cewa ƙudurorin mutunta muradan juna da daidaito a dimokuraɗiyya su ne suka ƙarfafa ƙawancen da ke tsakanin Amurka da India. Modi ya ce Amurka ita ce ƙasar dimokuraɗiyya mafi daɗewa, India kuma mafi girma. Ya ƙara da cewa ƙawancen ƙasashen na nuna alama mai kyau ga makomar dimokuraɗiyya. 'Yan majalisar dokokin Amurka sun yaba da jawabin Modi da suke gani a matsayin wata muhimmiyar dama ta ƙarfafa dangantaka tsakanin Amurka da India, duk da cewa akwai damuwa game da batun keta haƙoƙin bil'adama a ƙarƙashin gwamnatin Modi. A wata sanarwa da aka fidda bayan jawabin Modi, kakakin Majalisar Wakilan Amurka Kevin McCarthy ya faɗi cewa haɗin gwiwarmu wacce ta shafi kasuwanci, ƙirƙire-ƙirƙire, fasaha da tsaro bata taɓa yin ƙarfi ko zama da mahimmanci ba kamar yanzu. Ya ƙara da cewa ina fatan ganin an ƙara danƙon dangantaka ta fannin tattalin arziki da tsaron ƙasa tsakanin manyan ƙasashenmu. Jami'an Rasha sun faɗa a jiya Alhamis cewa hare-haren da jiragen saman yaƙin Ukraine suka kai cikin dare sun lalata wata gada da ta haɗa yankin mashigin Crimea da yankin Kherson da ke kudancin Ukraine. Gadar Chongar na ɗaya daga cikin hanyoyi kalilan da sojojin Rasha ke amfani da ita wajen yin zirga-zirga tsakanin yankin Crimea da sauran sassan Ukraine da ke ƙarƙashin ikon Rasha.
Nan ba da jimawa ba Maryam za ta dawo domin karanto kashin labaran na biyu, amma kafin nan bar mu buɗe taskar rahotanninmu wanda zai kai mu ƙasar Ghana, inda hukumomin ilimi a ƙasar suka gudanar da jarabawa domin tantance waɗanda suke riƙe da takardun shaidan koyar da ɗalibai a makarantar a ƙasar. To sai dai sakamakon jarabawar ya haifar da cece kuce musamman ma a tsakanin masu ruwa da tsaki a fannin ilimi, inda wasu ke ganin wannan babbar barazana ce ga tsaron ƙasar ta Ghana. Ga dai Hamza Adams daga Kumasi da ƙarin bayani.
A shekarar 2018 ne aka kaddamar da jarabawar baiwa malaman makaranta lasisi, wato Teacher Licensure Exams a turance, domin tabbatar da inganci tare da kwarewar malamai da suke horar da yaran makaranta a ƙasar Ghana. To sai dai wannan yunkurin na neman ƙarfafa sashen neman ilimi a ƙasar na fuskantar koma baya sosai sakamakon ci gaba da faɗuwa a jarrabawar da malaman ke yi. Cikin malamai 7,728 da suka rubuta jarrabawar a watan Mayun bana, 6,551 ne suka faɗi, wato kashi 83.5 cikin 100, abin da Dennis Osei Owusu, sakataren majalisar malamai ta kasa, wato NTC a taƙaice, ya bayyana cewa babban barazana ce ga tsaron ƙasar Ghana.
I see it as a national security threat because these are
Ya ce, "Ina kallon wannan a matsayin babban barazana ga tsaron ƙasar, sabida waɗannan su ne malaman da za su shiga azuzuwa su horas da yaranmu. Har in aka samu damar duban yadda wasu su suka gabatar da amsoshin tambayoyin, za ka tambaye kanka, to ta ya an yi ma suka shigo wannan sashen?"
How did they get here?
Sai Bashiru Shehu, mai sharhi kan harkar neman ilimi kana shugaban sakandare ta Ibadun Rahman a Kumasi, ya alakanta rashin samun natija mai kyau a jarrabawar da malaman makarantun suka yi da rashin nazari tare da rashin tsari wajen shirya jarrabawar.
Posting su for national service, cikin service nan kake samu sun zo su zana wangan exams, wani na nan ya so mantawa ma da abin da aka ilmantar da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, yawancin taliban yau ba su nazari, kuma baya ce don ba ka koyan abu dole a fasin ka. Kai ma rayukan mutane za doki a sa hannunka nan, za ka je ka karantar da 'ya'yan wasu, ya kamata a duba kakin su.
Ita kuwa cibiyar da ke baiwa gwamnatocin nahiyar Afirka shawara kan harkar neman ilimi tare da al'adu, wato Africa Center for Education and Culture, na buƙatar da gwamnatin Ghana ta duba tsarin koyar da malamai a ƙasar muddin tana neman kawo ƙarshen wannan matsala. Sa'idu Suleiman, shugaban cibiyar, ya ce.
Tun da mutane sun ko 4 years, yanzu ne shi zai zo ya tice kabar ya yi exam, exam sun nan ya fail entirely 80 something percent. Wannan nuna maka kamar ainihin sukun da kai akwai matsala. Domin training da aka ba mai shi ya fito bai kamata ci ya samu matsala ba. Shi dai ashe matsalan ba wurin exam sun ba ne, matsalan yana wurin school ne. Shi sa ni ina gani in dai gwamnati na so ya gyara wannan wuri, school ne ya kamata ya koma a duba a gyara. Sabida zai yi ban mamaki 83% mutane sun kare training college za su shigo su teach duka su sai da haka na akwai matsala.
A nata ɓangare, ƙungiyar haɗin gwiwar malamai ta ƙasa, wato NAT a taƙaice, ta ce wannan matsala ce da ta shafi ƙasa, kuma ya kamata masu ruwa da tsaki su yi zama a teburin shawarwari su tattauna wajen ganin wannan al'amarin bai faru ba kuma. Samasu Musa shine sakataren ƙungiyar.
Given what is happening now, what kind of explanation?
Ya ce, la'akari da abin da ke faruwa a yanzu, wani bayani za mu yi ma masu biyan haraji a ƙasar? Muna kira da a yi zama a tsakanin masu ruwa da tsaki, in ji shi.
A national dialogue on this.
Yanzu dai ita majalisar malamai ta kasa da take da alhakin shirya jarrabawar ta ce ta bullo da tsarin bunkasa ci gaban malamai domin tabbatar da cewa an samu ƙwararru da za su ringa horar da ɗalibai a azuzuwa. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
Ba gaida Hamza Adam sa wannan rahoto. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu ga Maryam da karashin labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden ya jaddada kalaman da ya yi a farkon makon nan inda ya kwatanta shugaban China Xi Jinping da mai kama karya. Da wani ɗan jarida ya tambaye shi a yayin wani taron manema labarai na haɗin gwiwa tare da Prime Minister India Narendra Modi a fadar White House. Biden ya ce kalaman da ya yi gaba gadi game da China ba wani abu ne da zai canza ba. A kaikaice ya kuma sake caccakar tsarin gwamnatin China, yana mai cewa ya yi imani dalilin da ya sa dangantakar da ke tsakanin Amurka da China ba ta tafiya yadda ya kamata kamar yadda take tsakanin Amurka da India shine akwai girmamawa sosai tsakanin su, saboda ƙasashen biyu na bin tafarkin dimokuraɗiyya. Shugabar hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa rikice-rikice da sauyin yanayi na gab da jefa miliyoyin 'yan ƙasar Somaliya cikin halin yunwa, yayin da kuɗaɗen asusun hukumar na taimakawa 'yan ƙasar suka yi ƙasa. A jawabinta na farko tun bayan da ta karɓi ragamar shugabancin hukumar a watan Afrilu, Cindy McCain ta faɗawa kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya cewa Somalia ta kaucewa bala'in yunwa a shekarar 2022 saboda ƙasashen duniya sun ga hadarin da ke tattare da bala'in cikin sauri kuma suka ɗauki matakan kawar da shi. Amma yanzu akwai damuwa akan mai da hannun agogo baya a nasarorin da muka samu tun daga wannan lokacin a bara, a cewar Cindy. A shekarar da ta gabata, an iya kawar da bala'in yunwa da ƙyar bayan da aka samu ƙarin gudunmuwar kuɗi daga ƙasashe a ƙarƙashin jagorancin Amurka, abin da ya taimaka wajen ƙara kai agajin jin ƙai.
To yanzu kuma sai rahotonmu na gaba wanda zai tura mu ƙasar Kamaru, inda hukumar Ecofin wacce take da alhakin gyaran tituna a ƙasar Kamaru ta ware sefa biliyan 40 cikin wannan shekara ta 2023 domin gyaran hanyoyi masu tsawon kilomita 121,884.7 wanda ta kiyasta. To sai dai kuma ƙarancin kayayyakin aiki ya sa kashi 50 na hanyoyin sun lalace. Daga Duwala ga rahoton Maimunatu Sadu.
Babban darakta mai nazarin fasaha a wani ɓangare na ofishin ministan gyare-gyaren hanyoyi, Donat Takete, ya bayyana kasafin kuɗi da aka fitar na shekara 2023 da ya kama a sifa biliyan 40, haɗi da wasu ayyukan da ba a gama ba na shekara 2022, ya kama kenan a sifa biliyan 41.4. Minista mai kula da ayyukan jama'a Emmanuel Nganou Djoumessi ya sauka kan titunan saboda gani da ido yadda ayyukan ke gudana, kuma ya yi bayani kamar haka.
Parce que nous avons exprimé cette satisfaction, j'ai prescrit une réorganisation.
Mun bayyana gamsuwarmu ta yadda ayyuka ke gudana, mun sake kaddamar da wasu damarmaki, kuma na buƙaci gudanar da ayyukan dare domin mu cika alkawuran na gama ayyukan kafin lokacin da muka ba da.
Livrer l'ouvrage même avant le délai.
Wannan gyare-gyaren titunan Kamaru da ake yi don farin cikin jama'ar da ke jiran gama waɗannan hanyoyin, inda Mrs. Yanji ta tofa nata.
J'espère que la venue du
Ina kyautata zato ga ziyarar da minista ya kawo wajen gudanar da ayyukan, hakan zai ingiza kamfanoni masu kula da gyare-gyaren titunan su gama da wuri kuma su yi ƙoƙarin yi abun yadda ya kamata.
Vraiment cette route qui doivent vraiment faire le nécessaire.
Fiye da kashi 90% na manyan titunan Kamaru an yi su da ƙasa ne. Kula da ire-iren waɗannan titunan babbar matsala ce ga gwamnati. Mr. Donat Takete ya yi bayani akan hakan.
L'entretien des routes en terre jusqu'à nos jours ne leur donne pas une durée de vie qui va.
Kula da hanyoyin da aka yi da ƙasa a wannan lokacin ba zai ba su ƙarƙon daɗewa ba, musamman har idan lokacin damina ya bayyana. Dangane da girman buƙatu da rashin kayayyakin aiki, kuma marabar na da yawa tsakanin bukatu da kayayyakin aiki, abun da ya dace ya kuma cancanta, ya kamata a aiwatar da wasu dabaru don inganta hanyoyin amfani da albarkatun ƙasa wajen kula da hanyoyin da aka yi da ƙasar, ta yadda waɗannan hanyoyin za su yi ƙarko sama da shekaru 1, 4 zuwa 5, kamar yadda ofishin minista kula da ayyukan jama'a ya bayyana.
5 ans au minimum, tel que prescrit par le ministre des Travaux publics.
Cikin manyan tituna masu kilomita 121,284.7 da ofishin minista mai kula da ayyukan jama'a ya bayyana, kawai kashi 6% ne aka gyara a shekara 2022 bayan sun amshi kuɗi na gyaran da ya kama sefa biliyan 800 don tabbatar da ingantaccen kula da hanyoyin a shekara 2022. Amma kuma kasafin kuɗin gyaran manyan tituna na shekara 2023 ya tashi ne a sefa biliyan 41.4 don kiyaye kusan kashi 13.8% na manyan titunar ƙasar. Maimunatu Sado, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Duwala a ƙasar Kamaru.
Abin da ake nufi shine dukkan abubuwa da ya kamata a ce mataimakin gwamna ya samu a wannan lokacin da aka tsige shi, to yanzu duk za a maida mashi.
In dai har matakan da aka biya biyo baya ya an bi tsari, to wannan abu ma ya zama ihu bayan hari.
Wasu lauyoyi kenan suka fara fashin bakin bayyana irin abin da ke kunshe cikin hukuncin umarnin mai da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara da suka ce a gaskiya fa sai dai in a biya shi diya. Su kuwa sabbin shugabannin majalisun jihohi gaya wa duniya suke cewa sabon salon sauyi za su sauke a jagorancin masun domin babu maganar amshin shata alabashi 'yan ƙasa sa gane yau ta fi jiya.
In ka ji ana magana amshin shata, to akwai rashin gaskiya. Kwankwasiya magana ce ta gaskiya da gaskiya.
Gaskiya za ga ba a damu ba ne, kuma da ka je su 'yan gwamnati ce tunanin ma kaman ka zo witch hunting ɗin su ne.
Game da maganar cire tallafin mai a tare Najeriya kuwa, wani malamin jami'a ne ya jawo hankalin gwamnatin da ya ce a gaskiya talakan ƙasa fa yana buƙatar tallafi, saboda shine matsalar cire tallafin ta yi wa ƙawanya.
Babban abin da ya kamata a yi a yanzu, a kawo wa talakawa sauƙin rayuwa, saboda raɗaɗi irin na wannan ƙarin farashin man fetur wanda ya biyo bayan janye tallafin man fetur ɗin ya haifar wa talakawa.
Shi kuwa shehun malamin jami'a Farfesa Aisha Ibrahim Ango gaya wa duniya yake cewa ai zubar gadon zabge masu mukamai a gwamnatin Tinubu ya yi daidai da bukatun 'yan Najeriya.
Da yake dama ba a mugun sarki sai mugun bafade. Idan aka bar wanda suke kai suka daɗe, kuma wasu gashi ma ana ganin aibinsu, ba a yi musu wani abu ba. To gara dai kai ka sa mutanen da kai kai da su.
Waɗannan fa so mun ta muka tattaro cikin tarin muryoyin da za ku ji a cikin wannan shiri na Manuniya. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci kuma sanin da sa'ar sake saduwa a cikin sabon shirin na Manuniya. Shiri na 122 cikin jerin shirye manuniyan da masu sauraro ke kiran shi tsumagiyar kan hanya. Hanyar kuma amma dai ta nemo fashin bakin fassara hukuncin kotun da ta ce a mai da tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfarawa Malam Mahdi Ali Gusau ce ta sa muka nemo lauya. Barista Muhammad Ibrahim Zariyan da ke fashin baki akan al'amuran shari'a ya ce a gaskiya hukuncin na cike da sarƙaƙiya.
Ni abin da nake ganin wannan hukunci, na farko dai shi wancan tsohon mataimakin gwamna ya riga gama tenuwa ɗinsa. Na biyu, in dai tsarin tsige gwamna ne ko mataimakin gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa, in dai an biyo tsari, majalisar da suke da hakkin wannan abin sun biyo tsari, gaskiya kotuna an cire hannunsu daga tsoma baki akan cewa a yi ko kar a yi. Shine wato ba su da hurumi wajen hana tsige wayannan mukamai guda huɗu: shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, gwamna da mataimakin gwamna. Kuma duk abin da ya shafi ma harkan impeachment ko wani abu, abu ne wanda hurumin babban kotu ta jiha ne, ba Federal High Court ba, wato babban kotu ta tarayya ba. Saboda haka in dai har matakan da aka biya biyo baya ya an bi tsari, to wannan abu ma ya zama ihu bayan hari kenan ita wannan hukunci. Kuma ma ko da ma hukuncin an yi ta bisa ka'ida, to kaga shi ma still ya zama ihu bayan hari tunda wancan gwamnatin ta gama zangonta.
Sai dai kuma shi lauya mai zaman kanshi Barista Elsbara Bakar cewa yake ko da ma hukuncin kotun ya tabbata, to babu damar a koma jihar Zamfaran a ce a yi tariya.
Majalisa tana da dama a ƙarƙashin iko na constitution ta tsige gwamna ko ta tsige mataimakinsa. To a zargin da majalisar jihar Zamfara ta yi, ta ce ne ya saba ma kundin tsarin mulkin Najeriya. Bayan an tsige shi ne sai ya je kotu. To yanzu kotu ta ayyana shi a matsayin a wancan tsigewa da matakan da majalisar jihar Zamfara ta bi bai yi daidai ba. Don haka shine mataimakin gwamna. Abin da ake nufi shine dukkan abubuwa da ya kamata a ce mataimakin gwamna ya samu a wannan lokacin da aka tsige shi, to yanzu duk za a maida mashi, kamar kuɗaɗe da alawus alawus. Don haka a idanun doka har zuwa lokacin da suka sauka shine mataimakin gwamnan jihar Zamfara. Don haka duk wani taro ko wani girmamawa ko wani tsari na gwamnati wanda duk za a bi a matakan tafiya, za a kira shi ne a matsayin tsohon mataimakin gwamnan jihar Zamfara, ba wanda aka tsige ba. To don haka duk abin da tsohon gwamnan Zamfara zai samu, to shi ma zai samu waɗannan abubuwan.
Tun bayan kammala Zaben zakulo sabbin shugabannin majalisun jihohi, wasu 'yan ƙasa ke cewa ai 'yan amshin shata aka ƙara zaɓowa kamar yadda aka dinga gani a baya. Sai dai kuma sabon shugaban Masar dokokin jihar Kanawa, Honorable Jibrin Ibrahim Falgore, ya ce babu maganar amshin shata, aiki za a yi kawai na tsage tsantsar gaskiya.
Duk wani dan majalisa dan majalisa ne, mu 40 Allah ya zaba da hula iri ɗaya. To abin da nake nufi, mu zo mu haɗa hannu domin mu ci da wannan jiha ta mu gaba. Duk wanda yake da wani abu da ya kamata ya zo ya faɗa na gaskiya wanda zai ci da jihar nan gaba ko majalisar jihar Kano gaba ko gwamnatin jihar Kano ko abu take, zo ya faɗa, insha Allah za a yi. Kuma za mu rungumi kowa a tafi tare a gudu tare a tare, haka ake majalisa kuma haka za mu insha Allah.
Galibi an tambara majalisun dokoki na jihohi da cewa sukan zama 'yan amshin shata.
In ka ji ana magana anshin shata, to akwai rashin gaskiya. Shi kuma in kalli tafiyar tamu baki ɗaya, Kwankwasiya magana ce ta gaskiya da gaskiya. Saboda haka mai girma gwamna ba wani abu zai kawo rashin gaskiya wani tana ma magana anshin shata ko anshin ɗan ƙwairo.
Shi kuwa sabon shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Honorable Haruna Aliyu Ɗan Gyatum, gaya wa duniya yake cewa za su buɗe babin bibiyar ba'asin ayyukan ɓangaren zattawa ne don tabbatar da sun saka namujiya.
To insha Allah za mu ci gaba da oversight function. Gaskiya za ga ba a damu ba ne, kuma daga ka je su 'yan gwamnati su tunanin ma kaman ka zo witch hunting ɗinsu ne, saboda baka ɗauke bita da kai, baka ɗauke shi a matsayin practice ba. Don Allah da under my watch za mu tabbatar duk wani kwamiti akan kawo report, kuma za mu tabbatar in an kawo report sun bibiyar report sun je, because haƙƙin talakawa ne kuma abin da ya fi komai muhimmanci. Saboda haka in Allah da wani ba samu matsala ba. Ko kwamitoci za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi based on discipline.
Abin da mutum ya karanta.
Ya karanta. Kaga yana da experience, saboda haka za mu tabbaci zai yi wannan abin da ya dace. Kuma most important, kaga training, bita, yawan bita cewa ga aiki yan majalisu za mu haɗa kai da ma'aikata mu nemo even consultant ana wayarwa da yan majalisu kai da shi, wannan shine aikin.
Game da maganar cire tallafin mai a Najeriya da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta yi kuwa, malami a jami'ar tare da ke Kashere, Dr. Isa Abdullahi ne ya ce a gaskiya talaka ya tagayyaran da ya kamata a bashi tallafin da ya ce su kam za su yi ta yi wa gwamnati magiya.
Babban abin da ya kamata a yi a yanzu, a kawo wa talakawa sauƙin rayuwa saboda raɗaɗi irin na wannan ƙarin farashin man fetur wanda ya biyo bayan janye tallafin man fetur ɗin ya haifar wa talakawa. Dole a samu sauƙin rayuwa na abinci, kayan masarufi, kuɗin makarantar yara, samar da asibitoci ingantattu domin kiwon lafiya mai nagarta kuma da farashi mai sauƙi, a samu hanyoyi wanda za a gina saboda ƙasa ta zamanto ta bunƙasa, an samu sauƙin sufuri, a samu layin dogo, a samu wutar lantarki wadatattu, a samu kuma ingantaccen tsaro a cikin ƙasa. Duk in aka samar da wa'annan, ina ga talakan Najeriya zai dan samu sauƙi a cikin al'amarinsa.
Da alamu dai zaburar zabgar zabge jami'an tsohuwar gwamnatin Buharin da Sanata Bola Ahmad Tinubu ya fara a Najeriya ta yi wa wasu 'yan Najeriya daɗi a cikin zuciya. Farfesa Aisha Ibrahim Ango malami ne a jami'ar jihar Kano da ya ce irin wannan aiki na Sanata Bola Ahmad Tinubu ya yi daidai da muradin da 'yan Najeriya ke da shi akan gwamnatin tarayya.
Gaskiya yanayin da shugaban kasa ya fara mulkinsa, abin da yake nuna shine kusan abin nan da tura ke cewa kai hitting ground running. Ya fara kamar ya san abin da dama yake so ya yi kuma ya aiwatar da shi. To idan aka bar mutane da yake dama ba a mugun sarki sai mugun bafade, idan aka bar wanda suke kai suka daɗe kuma wasu gashi ma ana ganin aibinsu ba a yi musu wani abu ba, to gara dai kai ka soma domin kai aka zaɓa kuma kai za mutane za su yi fatan su ga me ka aiwatar. To ka sa mutanen da kai kai da su su taimaka maka domin a sami kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ina ganin haka ɗin yafi, duk da yake ana iya samun gaggawa a sami wani kurakurai, to amma wani zubin a yi abu ya fi a zauna kawai ba a yi komai ba. Kuma ka sa wanda ka yarda da shi, ka amince da shi, ya fi ka zauna ka tafi da mutanen da kai baka san halin su ba, baka san yanayin su ba.
To duka duka iyaka batutuwan da za mu iya baje muku kenan a cikin shirin Manuniya na wannan mako, sai dai kafin mu yi sallama sai mun sanar da dukkanin masu dafifin dafe mu dafi iko cewa kwanakin su fa kamar kullum suna ƙara tawaya. Domin kuwa daga juma'an nan ma saura kwanaki 1435 ne su yi sallamar sakin kujerun da su ne suke faman fariya. Kuma a madadin dukkanin waɗanda kan taimaka wajen tabbatar da wannan shirya zo muku, musamman dai abokan aiki Mahmud Ibrahim Kwarin jihar Kanawa da maman Manuniya Madina Daudan da kan yi daudalar dawo da muryoyin da ba ta gajiya. Ni Isa Lawal Ikara da kan shirin gabatar ne nake cewa sai kun mako idan Allah ya sake sada mu a cikin sabon shirin na Manuniya.
To an gaida na Ikara. Yanzu kuma sai nasihar Juma'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Imam Hamza Saleh, limamin masallacin Juma'a na Alfijir da ke riga cikin Kaduna. Nasiha ta ga 'yan uwa musulmi, musamman wannan dama da Allah maɗaukakin sarki ya bamu, waɗanda da dama mutane ba su samu wannan dama ba, sun koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Mu ji tsoron Allah. Allah ne da luɗufinsa da rahamar shi ya bamu dama, ya azurta mu da kasancewa cikin waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja, wanda Allah maɗaukin sarki har sai da ya rantsuwa da su saboda ainihin wato matsayinsu da darajarsu, inda Allah maɗaukin sarki ke cewa bismillahir rahmanir rahim wal fajr wa layalin ashar. Allah ce ina rantsuwa da lokacin alfijir da kuma ainihin wato darare ainihin wato guda 10. Ibn Abbas da wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce layalul ashar su ne waɗannan kwanaki 10 na Zulhijja. Imam Sa'adi rahimahullah, Allah ya ji kansa, yake cewa daga ciki akwai tsayuwa a ranar Arafa. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari tun daga wannan kwanaki mu mai da hankali wurin tuba ma Allah maɗaukin sarki. Mu mai da hankali wurin neman gafaran Allah da neman taimakon Allah da yafiyan Allah, musamman a waɗannan lokuta masu daraja, domin neman dacewa da ainihin falalolin da ke cikin waɗannan kwanaki. Kada mu shagala da yin wasu abubuwan da za su nesanta mu da Allah maɗaukin sarki a wannan lokaci mai daraja, wanda ba kowa Allah ya ba dama ba. Wasu sun so su riski wannan lokaci, amma Allah ya ɗauki kwanakinsu kafin ainihin wato wannan lokaci. Wannan lokaci ne mai daraja wanda yake ainihin wato akwai azumomi na neman kusanci ga Allah maɗaukakin sarki da ainihin wato sauran ibadoji, tasbihohi da karatun Alkur'ani da dukufa wurin yin nafilfili domin neman kusanci ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda muka sani, a cikin waɗannan kwanaki 10, rana ta tara ita ce ainihin wato ranar Arfa, wanda ake so ya kasance mutum ya dage fiye da sauran kwanaki, saboda irin yadda Allah maɗaukin sarki ke zubo gafara da rahama a wannan rana ne. Shaidan yake baƙin ciki, shaidan, saboda ganin irin gafaran da Allah maɗaukin sarki ma bayansa a ranar Arfa. Mala'iku suna sauka da rahama daga Allah maɗaukin sarki a wannan rana. Saboda haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu dage, kar mu yi sakaci ainihin wato musamman da waɗannan kwanaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani yini wanda Allah maɗaukin sarki ya fi son aiki na ƙware fiye da waɗannan kwanaki. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, hatta jihadi? Annabi ya ce hatta jihadi, sai dai mutumin da ya fita da dukiyansa da rayuwansa bai dawo ba, ma'ana bai dawo da dukiyan ba, bai dawo da ainihin wato rayuwan ba. Kaga kenan wannan al'amari ne mai girman gaske wanda ya kamata mu dage mu ainihin wato nemi taimakon Allah. Ubangiji Allah ya datar da mu, ya azurta mu samun yardansa da kuma cika da imani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barka.
To Allah ya sa mu amfana. Wannan ne kuma ya kai mu ga shirinmu na ƙarshe, wato labarai a taƙaice.